Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على سيدنا محمد الفاتح لما وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Minti 5 nake da shi saboda ina da azar.
Shehu yana cewa alam bi yaumi idin, ranar da ranar idi, ma misluhu min idin, ina wata ranar idi da ta kai ranar haihuwar Annabi Muhammadu? Kad halla fil mawlid fihi muhallu zuhali wa sabi'il wilada wa ma atahu sada min wafqi ma arada ilahu fil azali. Ahlan bi yawmi sunni, lalai da ranar sunan Annabi Muhammadu, Muhammadan sunan kenan, khairu ismi, duk sunan da ba na Allah ba na Annabi ya girme shi da shi. Ramzan lima alal ismi, sunan Allah harafi huɗu,
sunan manzan Allah harafi huɗu. Min tattare da yadda salli alaman Umaru,
Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umaru lam yadrihi da sayyidi ba mutaba wa Annabi Muhammadu. Salli ala man Umaru lam yadrihi, Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar bai san shi ba. Wannan
wasu min daurihi taswar madhun lahu min al-ali. Wannan shine Annabi Muhammadu. Ma kana Muhammadu naba min ahadin min rijalikum, lalle wannan gaskiya ne, walakin Rasulullah. Imam Jazuli yana cewa inda lahi Rasulullahi,
har gaban Allah ma maza Allah maza Allah.
La ilaha illallah.
Amma a gaban Allah Adamu Adamu ne, inji Adamu kullum.
Subhanallah.
A gaban Allah Nuhu Nuhu ne kullum. Ya Nuhu, ya Zakariya, ya Adam, ya Yahya, ko ba haka ba ne? Amma da aka zo kansa ne ce kaji wai da ake maganar Muhammadun Rasul. Subhanallah, subhanallah, Muhammadun Rasulullah
allazina ma'a
ma kana Muhammadun naba ahadin min rijalikum walakin
Shi za shi shi ce kililiya Salma. Daga nan na tsaya. Kililiya Salma sallame ne da maliki.
Ke Salma, rabu da ni da Allah. Ke Salma, ƙyale ni da Allah. Ki sallama ni gurin mamallaki na shewa Annabi Muhammadu sa'am shi ne baha khairu fihrin wa ma zan tafi gurin Annabi Muhammadu mafificin kabilar Fihr da Maliku ila khairin nasir. In baka gane ba dai ina ƙara fito da shi. Khairu man wadi as-sara wa khairu nizarin, khairu hayyin wa haliki, mafi alkhairin rayayye da matacce. Sai ce yi arriƙo ne zikira sura bi makkatin wa qad kittu asri aw saraitu kazaliki saraitu ruhi aqta fi jism Ahmadin. Subhanallah. Tamma liqa'ul bayna zaini hunaliki hunaka talasha ruhu bil jismi faniya. Eh mana mutafa wa sha'a هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا سفانية وقت فيه بعدها. نبي كريم أكرم الله خلقه ببعثته رحمة لناس وناس.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma mahadarta wannan gagarumin taro mai albarka, na mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Hakika na yi farin ciki da ganin yadda aka tsara wannan muhalli, na yadda na ji wannan ne karan farko da ake gabatar da wannan maulidi. To Allah ya riko da hannunku, kada Allah ya gajiyar da ku, kuma Allah ya ƙara muku wadata da luɗufi. Maudu'in da aka bani shine wato darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi babu lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa tana kasuwa ne a mataki uku. Akwai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadarar Ahmadiyya, Akwai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadara Muhammadiyya, then akwai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadara Mahmudiyya. To a kowace hadara za mu so mu ɗau guda ɗaya, insha Allah cikin minti 5 na tabbata Allah zai iya mana. Nan ce hadarar Ahmadiyya ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga asalin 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 asalinsa zuwa ranar da aka haife shi. Wannan ita ce hadara Ahmadiyya. Hadara Muhammadiyya ita ce daga ran da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka zuwa ranar da ya wafati a garin Madina. Hadara Mahmudiyya ita ce daga ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati zuwa kuma abad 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 abad. To mukamin manzo Allah da darajarsa a cikin hadara Ahmadiyya ya zo cikin Qur'ani. Allah yana cewa wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrartum akhadhtum ala dhalikum ithri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan ya tabbatar mana da irin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a alam wato wata take a hadara ta Ahmadiyya. Allah ya kirawo annabawa a tun alam ta arwah, ya tara su baki ɗayansu, ya ɗauki alkawari a hannunsu, suka tabbatar da bakinsu cewa lallai duk wanda na aiko a cikinku, idan kuma na aiko Annabi Muhammadu a zamaninsa, kun yadda za ku yi imani da shi, ku ajiye ku abin da kuke tare da shi, kuma za ku taimake shi. Qalu aqararna, sai da suka ce mun yadda. Sannan Allah ya shela ya ce wa ana ma'akum min shahidin. Ɗaya kenan. Hadara Muhammadiyya, wannan hadara Muhammadiyya darajojin manzala a cikin tawadihi ne ga kowa. Amma mu ɗauka kamar yadda mawaƙi na gaba wato na ji yana kawa, ko iya Alƙur'ani muka ɗauka muka ji irin yadda Allah yake kiran sauran annabawa, ya Nuhu, ya Yahaya, ya Zakariya, ko ba haka ba ne, ya Musa, ya Dawud, amma babu ya Muhammadu. Ko kun ji ya Muhammadu? Shi cewa ake Muhammadun Rasulallahi. Shi sa Shehu Jazuli yake cewa inda Allahi Rasulallahi, a wajen Allah ma manzan Allah manzan Allah ne. Allah cewa ya Muhammadun Rasulallahi wallazi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi. An fahimce ni? To haka Allah yake kiran manzan Allah. Wannan ya isa mu gane cewa darajar manzan Allah a alam ta Muhammadiyya ita ma a bayyane take. A gurguje in muka tafi alam ta Mahamudiyya, a ce maka in an tashi alkiyama annabi kaɗai shi zai je karɓo ceto a gurin Allah, ka san darajarsa ta isa. Dukkanin annabawan kowa an je ya faɗi irin a tarko aula nasa, ya ce ba zai iya ba. Yau wai Allah yana cikin wata hadara mai wadda ake kira ta muntakimu. To da muntakimin ta gano manzan Allah ya ta yi, sai ta falfala da gudu ta bar Arrahmanu da Arrahimu suka yi sha'aninsu, ko ba haka ba ne ba? Shi Allah Arrahmanu ne Arrahimu, shi ma manzan Allah Arrahmanu ne Arrahimu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun rahimun. To da wannan nake son in takaita nan. Waɗanda suka shirya Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda duk suka rako musu ma Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya kashe naira ɗaya a cikin wannan taro, Allah ya ninka masa ita so miliyan 100. Ko kuma Allah ya ƙara mana lafiya da wadata. Duk masu buƙatu Allah ya biya musu alfarman manzo Allah. Duk wanda wani abu ya dame su Allah ya musu maganin sa alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma salam.
Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.